أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Alhamis, 18 ga watan 12, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci ta Juma'a wanda take angon bayan gidan kaji a wannan babban birni ta Lafiyar kwatan jihar Nasarawa, wanda wannan masallaci ta ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kamar yadda muka saba karatu duk rana irin ta yau, muna karanta wannan littafi mai albarka, Usulul Thalasa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya, wanda satin da ya gabata mun tsaya nauyukan ibada, wanda kamar yadda malam ya bayani cewa bauta shine ya game duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake so, sannan Allah subhanahu wata'ala ya yarda da wannan abun, magana ne ko aiki. Kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko manzanni domin su karantar da bayin Allah yadda za su bauta ma Allah ɗin, tun daga kan manzo na farko har zuwa manzo na ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda da ni da kai da dukkan duniya baki ɗaya ibada ba zai karɓu ba sai mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Mala ya ce wa dalili qauluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah maɗaukaki, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Gaɓoɓin sujada gabaki ɗaya mallakan Allah ne, ba a haɗa Allah da kowa a cikin wa'annan gaɓoɓi na sujada. Wannan aya ba tana nufin cewa masallatayya ba. Abdullahi dan Abbas ce gaɓoɓin sujada, yanda in da ka yi ruku'i da niyyar girmama Allah subhanahu wataala, shi ya halicce ka, to babu wani wanda zaka girmama shi da irin yanayin yadda kake girmama Allah subhanahu wataala. Haka yanda zaka sa goshinka a ƙasa da niyyar girmama Allah subhanahu wataala, wanda shi kadai ya cancanci wannan, to babu wani wanda zaka girmama shi da irin yadda kake girmama Allah subhanahu wataala. In ka girmama wani da yadda kake girmama Allah subhanahu wataala, ka yi shirka ma Allah. Shirka ma Allah shine ka hada Allah da wani cikin abin da Allah subhanahu wataala yake banta da shi. Na'am. Mala ya ce fa man sarrafa minha shay'an li ghairillah, duk wanda ya juyar da wani abu a cikin wa'annan gaɓoɓi wajen girmamawa ma wani Allah, fa huwa mushrikun kafir. Mala ya ce mushriki ne sannan kafiri ne. Mala ya ce wa dalili qawluhu ta'ala, sannan dalili shine faɗin Allah Maɗaukaki, wa man yad'u ma Allah ilahan akar, duk wanda ya bauta ma Allah tare da wani abin bauta, yana bautan Allah yana bautan wani gunki ne, bawan Allah na gari ne, abin da Allah subhanahu wataala shi kadai ne ake mushi, ba wani wanda ake neman taimakonsa idan an shiga tsanani ya yaya tsananin sai Allah, sai ka nemi taimakon wani annabi daga cikin annabawan Allah, ka yi shirka ma Allah subhanahu wataala.
Mala yake cewa la burhana lahu bihi, wanda bai da wani dalili game da bautan wannan abun. Allah subhanahu wataala ce fa inna ma hisabuhu inda rabbi, iyaka sakamakon sa yana gurin Allah mahaliccinsa. Ranar tashi alƙiyama dai ga sakamakon shi, shine makomansa wutar jahannama. Amma duk laifin da mutum yake aikatawa, idan ya mutu yana aikata wannan laifi, in ba shirka ba ne, in Allah subhanahu wataala ga dama dai gafarta mushi, in Allah subhanahu wataala ga dama ya azabtar da shi. Amma liman ya sha, Allah baya gafarta ma wanda ya mutu yana masa shirka. Ka zo faɗuwa sai ka kira sunan wani ba Allah ba. Kana neman arziki sai ka je kana roƙon wani gunki, ko kana roƙon wani wanda ya jima da mutuwa, domin kana ganin wannan mutumin kirki ne, ka yi shirka ma Allah subhanahu wata'ala. Ba wanda yake azurta bayi sai Allah, ba wanda yake yaye wa mutum damuwa an ya shiga ciki sai Allah. Amma yajibul mutarra iza da ahu, wane ne yake amsa bukatan mai buƙata idan ya kira shi, waya shi bin suwa, sannan yake yaye wa mutum wani mummunan abin da ya same shi. Waj'alukum khulafa al-ard, wa yake sanya ku ku zama shugabanni a bayan ƙasa? Allah. Sai Allah ya ce ai ilahun ma Allah. To yanzu akwai wani Allah da yake muku haka in ba Allah da ya halice ku ba? Amsa shine babu wani sai Allah. Allah subhanahu wataala ce innahu la yuflihul kafirun, lalle kafirai ranar tashi alkiyama ba su rabauta, ba su tsira daga azaban Allah subhanahu wataala. In dai mutum ya mutu yana kafiri, to dai dawwama a wuta. Amma duk laifin da a matsayinka na mai imani kake aikatawa, in ka mutu kana cikin mashi'an Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta maka, in Allah ya ga dama ya azabtar da kai. Sai yasa babban gatan da Allah subhanahu wataala zai yi maka a matsayinka na musulmi shine ka mutu da imani. Sai yasa addu'an manzon Allah kullun, ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinika, ya mai juya zuciya, ka tabbatar da zuciya na akan addininka. A wani riwayan, ka tabbatar da zuciya na akan imani. Malam mai sharhi ya ce zakara al-mu'allif rahimahullah, mawallafin littafi Allah shi masa rahama ya ambata jumlatin min anwa'il ibada, wasu jumloli daga nau'ikan bauta. Wa zakara anna man sarrafa minha shay'an li ghairillah, sannan sai ya ambata wanda ya juyar da wani abu ma wani Allah, fa huwa mushrikun kafir, mushriki ne kafiri. Wastadalla bi qawlihi ta'ala, sai ya kafa dalili da faɗin Allah maɗaukaki, wa annal masajida lillahi, gaɓoɓin sujada mallakan Allah ne, fala tad'u ma'a Allahi ahada, ba haɗa Allah da kowa a cikin wayannan gaɓoɓi din. Malam ya ce wa qawli, da faɗin sa, man yad'u min dun wa man yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihu al-kafirun. Malam ya ce wa wajhu dilalati min al-aya, abin da da mu fahimta dalili ga wannan aya, al'ula, na farko, anna Allah ta'ala akhbara, lalle Allah ya ba da labari, annal masajida. Malam ya ce da aka ce al masajida, wa hiya al mawadhi'us sujud, shine gabobin sujada, ba ana nufin masallatayya ba, gabobin sujada, aw al a'dha'i sujudi, ko kuma gabobi na sujada ko guraben sujada. Malam ya ce warattaba ala zalika qawlihi, shine ma da dora akan faɗin Allah, fala tad'u ma Allah ahada, kar ka hada Allah da kowa a cikin wayannan gabobin, ai la ta'budu ma'ahu gairu, kar ka bauta ma wani tare da shi, fatasjudu lahu, ballantana kai musu jara. Wa wajhu dilala, malam ya ce ɓangaren da dai da ayan zai yi nuni a thaniya, na biyu, bi anna Allah ta'ala, lalle Allah maɗaukaki bayyana anna man yad'u ma Allah ilahan akar fa innahu kafir, lalle duk wanda ya bauta Ma Allah tare da wani, shi kafiri ne. Li'annahu qala, domin Allah ya ce, innahu la yuflihul kafirun, lallai kafirai ranar tashi alkiyama ba su rabauta zuwa aljanna. Wa fi qawlihi, mala ce da faɗin sa, la burhana lahu bi, mala ce isharatun ila annahu la yumakkin, nuni ne akan cewa ba zai taɓa yiwa ba an yakuna burhanun ala ta'addudil aliha, a ce akwai wani dalilin bautan alloli na daban. Fa hazi sifa, mala ce wanda ita ce siffan da Allah ce la burhana lahu bihi, sifatun kashifatul mubayyinatun, siffa ce wanda ta yaye, tana bayanin li'amri wajen umarni, wala san sifatul muqayyadatun takriju ma fi burhan, ba siffa ba ne wanda aka kayyade ta wanda dalilin ya fitar ga ne, li'annahu la yumakkin an yakuna burhan, don ba zai taɓa yiwa a ce wayannan kafiran suna da wani dalili ba, ala annama Allah ilahan aka, a ce tare da Allah akwai abin bauta na daban. Mala ya ce wafil hadis, ya zo cikin hadisi, addu'a mukhul ibada, addu'a shine tsantsan bauta ko shine ɓarƙon bauta. Wa dalilin qauluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah maɗaukaki, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, malicinku ya ce ku kira shi dai amsa muku, bi ma'ana ku roƙe shi, Allah subhanahu wata'ala dai amsa muku. Allah subhanahu wata'ala ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle wayanda suke gwada girman kai game da bauta na, sai Allah kira addu'a din bauta. Sai sa wani hadisin manzo Allah ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce bauta. Allah subhanahu wata'ala ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, dan shigar da su wutar jahannama suna kaskantattu. Roƙo ibada ne, ba wani wanda za ka roƙa sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan bai hana ɗan adam yana da ikon abu ka roƙe shi baka ce wane ba ni aran kaza, wannan ba shirka ba ne ma Allah. A'a, wane ya mutu, ka je jikin kabarinsa kana cewa wane ka azurta ni, wane ka bani lafiya, wane ka yi min kaza, ba mai azurtawa sai Allah. Sai ka je kana roƙon wani, ko da annabi ne, ka shirka ma Allah subhanahu wataala. Ko da wani waliyi ne, ka shirka ma Allah subhanahu wataala, saboda ba wanda ake roƙon arziki ya azurta sai Allah. Allah shine mai azurtawa, Allah shine mai talautawa, Allah shine mai kaddara cuta ya samu mutum, Allah shine mai yayewa. Ba zai hana kuma wannan kaje kana neman magani ba. A'a, neman magani sababi ne na neman lafiya, amma ba magani ba ne yake ba da lafiya, Allah ne yake ba da lafiya. Ya kamata mu fahimci wannan. Wannan da'awa din ta tauhidi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya shafe shekara 13 a cikin garin Makka, ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da muhimmanci akai sai a bauta ma Allah shi kadai. In da ka nemi agaji, je ka wajen Allah. Sai sa shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga cikin tsanani da kunci da wahala a yaƙin Badar, manzon Allah ya roki waye? Ya roki Allah. Kaga idan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai biyan buƙata, shine ake roƙo, da manzon Allah kawai dai zauna a gidansa ne kawai, Allah subhanahu kawai sai kafiran su mutu. Amma akwai sababi. Sannan ko manzon Allah ya roki Allah, ba ya roki wani ba ne. A cikin bayin Allah gabaki ɗaya ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ba Allah ba ne, manzon Allah bawan Allah ne. A cikin bayin Allah ba wanda ya kai manzon Allah, sai sa hakkin Allah ɗaya ba a sanya shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa yake ba da lafiya? Allah. Ba wanda yake ba da lafiya sai Allah. Wa yake azurtawa? Allah. In ka shiga tsanani, wa yake fitar da kai? Allah. Sai sa Allah subhanahu wataala ma ya ce wane ne yake amsa kiran mabukaci idan ya roƙe shi? Amma yajibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum hulafa al-ard ay ilahu ma Allah. Shin akwai wani abin bauta an ba Allah ba? Hamza shine babu. Sai Allah ce qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne daga cikin mutane suke wazantuwa da haka. Na'am. Mala ya ce wa dalilil khawf, haka ne go?
Dalilin tsoron Allah subhanahu wata'ala, Allah shi kadai ne ake tsoro. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, fala takhafuhum, kar ku ji tsoron makircin kafirai, kar ku ji tsoron makircin mai makirci. Ba wani abin da zai yi maka ya tasiri a jikinka sai abin da Allah ya kaddara maka. Ina ba ta mun fahimta, ba wani abin da zai same ka a matsayinka da kai mai imani sai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara maka. Qul lan yusibana illa ma qad kataballahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara mana. Allah shine majibinci al'amarin mu. In ka dogara ga Allah, Allah subhanahu wataala ya sa maka. Sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da har idan ma za ka fita daga gida ga abin da za ka faɗi, ya faɗa maka muhimmancin dogaro ga Allah. In da ka fita daga gida, ai manzo Allah ya karanta zikirin da za ka faɗi ko? Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ma'anansa, da sunan Allah nake neman agajinka, na dogara ga kai Allah, bani da ƙarfi ballantana da bani da dabara ballantana ƙarfi sai gare ka ya Allah. Allah ka kare ni, sai ka tafi abinka, Allah ya kare ka. Haka idan ka dawo da ka shiga gidan, manzon Allah sai da ya karantar da abin da za ka faɗi. A cikin akwai sunan Allah ko? Bismillah walajina wa bismillah kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Kaga yanzu wannan shine mai garanti saboda manzon Allah ya karantar. Amma manzon Allah bai taba karantar da daura laya ba. Manzon Allah bai taba karantar da a ce wai ga wani laya manzon Allah ya karantar a rubuta maka ayatul kursiyu ka daura a jikinka ne matsari. A'a, manzon Allah ga abin da manzon Allah ya karanta. Din ma da ka kwanta, manzon Allah ce ka karanta ayatul kursiyu. In ka karanta ayatul kursiyu, manzon Allah ce Allah zai aiko mala'ika ya gadin ka har gari ya waye. Kai da yaƙini ka gani Allah zai kare ka. Shi musulmi an fi son ya riki karantarwar manzon Allah sau da ƙafa. In ka riki karantarwar manzon Mala ya ce fala ta khafu, Allah subhanahu wataala ce kar ku ji tsoron su, wa khafuni, ni kadai na ku ji tsoro na, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani na gaskiya. Kar ka ji tsoron wai ga wani ai zai yi maka wani abu ya tasiri a jikinka, ko Allah ya biya maka a lokacin da same ka sai Allah ya kauda shi, ko kuma ranar tashin alkiyama Allah ce ka roƙin ba. Ba wani malami mai addu'a sa in buƙata bai biya ba, yaya wa mai biyan bukatan? Ba Allah ba ne? To in bai biya bukatan ba fa, dan zo in dawo ya biya mini kuɗi na, ba kasuwanci muka yi ba? To ashe ban sa ina da buƙata sani a cikin addu'a, babu ruwansa da in faɗa masa buƙata na. Sai sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa idan da su je aikin haji ko umra, manzon Allah ce la tansana fi du'aika ya ukhayya, ya kai dan uwanmu, kar ka manta da mu cikin addu'anka. Ina ba ta mun fahimta. Mutum zai yi tafiya aka ce wani ka sani cikin addu'a, don manzon Allah ce Allah yana karɓan addu'an matafiyi. Ina ba ta mun fahimta. Amma kana da bukatan ka, ka karanta Alkur'ani, da ka yi tawassuli da karatun Alkur'ani. Ya Allah, ina da bukatan kaza, ka yi tawassuli da karatun Alkur'ani don aiki ne na gari. Ka yi tawassuli da shi, Allah zai biya maka buƙata. Manzo Allah ya ce a cikin Alkur'ani akwai sunayen Allah masu girma, Ismullahi al'azam, a surori guda uku. In mutum ya roki Allah da shi, Allah yana amsawa. Hayyul Qayyum, rayayye mai tsayawa da bukatun bayi, akwai a surori guda uku. Akwai a cikin Suratul Baqara ko, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Akwai a cikin Ali Imran ko, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Akwai a cikin Suratul Da, wanatil wujuhi lil hayyul qayyum. Manzo Allah ce wa'innan isu da ismul azam, in ka roki Allah, Allah yana amsawa. In ka cika sharuɗoɗin addu'a, Allah subhanahu wataala yana amsawa. Ina ba mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Na'am. Mala ya ce wa dalilin raja, dalilin ƙauna ko fata na alkhairi Ba a nema a gurin kowaye sai a gurin Allah. Mala ya ce ƙauluhu ta'ala, shi faɗin Allah maɗauki, fa man kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatan gamuwa da mahaliccinsa ya samu abin da yake so. Kowane mutum da musulmi da wanda ba musulmi ba, ya mutu me buƙatar? Ya aiki na gari. Menene aiki na gari? Duk abin da Allah yake so. Ya zan ya gane abin da Allah yake so? Shine Allah zai ci gaba da halittan abin hawa wanda a zamanin manzon Allah ba a san da su ba. A zamanin manzon Allah sabai sun san da mota? Ba san da mota ba, san da jirgin sama ba. To ashe yanzu shiga mota ko hawa jirgin sama ba bidiya ba ne, saboda ba ibada ba ne. Ina fatan mun fahimta. Ya kamata mu fahimci wannan. Duk abin da aka yi shi a zamanin manzon Allah sallallahu mai sunan ibada, sai ka zo kai sabanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai bid'a. Ina fatan mun fahimta. Ya kamata mu fahimci wannan tun daga kan neman auren mu, sallan mu, azumin mu, dole mu yi irin yadda manzon Allah ya karantar. Ina ba ta mun fahimta. Amma a zamanin manzon Allah an hau doki, an hau jaki, an hau raƙumi, to ba za mu ce lallai yau mu ma sai mun hau doki mun hau raƙumi. A wannan abin hawa ne tun manzon Allah na rayuwa. Allah ce wa ya khluqu ma la ta'lamun. Allah zai halicci abubuwan ma da ba ku sani ba na abin hawa. Yanzu misali, ba za ka ce a kawo maka dalilin shan Fanta ba, ba za ka ce a kawo maka dalilin shan Coke ba, ba za ka ce a kawo maka dalilin shan Mirinda ba. A'a, duk abubuwa na rayuwa halas ne, sai abin da haramci ya zo a kansa, tunda manzo Allah ce kullu muskirin haramun. Duk abin da zai sa mai, duk abin da zai intoxicated din mutum ya fita cikin hankalinsa haramun ne. To yanzu ba sai an ce maka a zamanin manzo Allah ana giyan dabino ne ko ana giya na inabi, to yanzu ba sai manzo Allah ya ce maka wuski ma na bugarwa ba. A'a, duk abin da zai bugar, ko totolin ne, in dai mutum ba wai dai sha a matsayin magani ba ne, dai sha a matsayin ya bugu ne, to ya zama ɗaya suke da giya. Ina fatan mun fahimta. Ya kamata mu fahimci wannan, domin ana samun irin wayannan shubohin da yawa. Sai dai zai ce to an kunce kaza bidiya ne, ba ya a zamanin manzon Allah ba. To an shiga mota a zamanin manzon Allah, zai ce to an shiga mota ma bidiya ne. A an shiga mota ba ibada ba ne. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya fali amal amalan salihan, mutum ya aikata aiki na gari, kuma aiki ba zamowa na gari sai ya zama akwai ikhlasun niyya, kayi don Allah, sannan akwai mutaba'a, yaya manzon Allah ya karantar, kayi biyayya yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Inda yanzu za ka yi sallah magariba raka'a huɗu da gangan, akwai sallah? Amsa shi ne babu. Saboda me yasa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai raka'a huɗu ba. Dole sai ka yanda manzon Allah yi. In da ka yi sallan isha'i sai kai raka'a biyar, Allah ba zai karɓa ba. Saboda me yasa? Manzon Allah bai yi raka'a biyar ba. To a irin wa'innan gurare ana buƙatar biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka nemi aure a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an nemi aure, manzon Allah ya aurar ya auro, ko yaya manzon Allah ya nema? Sahabbansa sun aurar sun auro, yaya suka nema, yaya aka nema daga gurinsu? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an aihu a zamanin manzon Allah, da aka samu aihuwan, yaya manzon Allah ya ce musu yi, yaya su suka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A matsayin ka na musulmi, ana son rayuwanka gaba ɗaya ya zama kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allah subhanahu wataala ce wala shirbi ibadatu rabbi ada, sannan kada ka hada Allah da kowa cikin bautan Allah shi kadai. Mala ce wa dalilin tawakkul, dalilin dogaro ga Allah, cewa dalilin da ba a dogara da kowa sai da Allah. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ne shi kadai da ku dogara in kun kasance masu imani na gaskiya. Ba a dogaro ga kowa sai da Allah, ba a dogara ga wani annabi, Allah shi kadai ne ake dogaro.
Da ji ko a irin waƙoƙin nan ma za ka ga ana waƙoƙi ana shigar da abubuwan da shirka ne. Da ga wani yana ce ya dogara ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu ba a dogara da shi, Allah ne ake dogara shi. Shi ma manzon Allah ya dogara ga waye? Da Allah ne ya dogara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a dogara da shi, ga Allah ne ake dogara. In an shiga damuwa ana faɗa ne ma Allah, Allah shi yake ji. Manzon Allah bawan Allah ne, Allah ya kira shi da bawansa a gurare da yawa. Subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi tafiya da bawansa. Walamma qama Abdullahi, kaga duk ya kira me manzon Allah da bawan Allah. Manzon Allah ba Allah ba ne. Akwai gurɓatattun aƙidun da yake yawo a yanzu, ana cewa da manzon Allah da Allah abu ne ɗaya. A'a, manzon Allah manzon Allah ne, Allah Allah ne. Wannan mummuna aƙidar ne sai ka ji ana yawo ana cewa komai ma Allah ne. Wannan kuskure ne, shirka ne, ka ce komai ma Allah ne. A'a, a'a, komai da yake bayan ƙasa bawan Allah ne. Wa in min shay'in illa yusabbihuna bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu a bayan ƙasa face yana bauta ma Allah subhanahu wataala, na tsarkake Allah subhanahu wataala. Allah ce sai dai ku da ba ku san tasbihin da yake yi ba. Kaga me, duk abin da yake bayan ƙasa bawan Allah ne. Allah shi Allah ne. Allah shi ya halicci abin da ke bayan ƙasa gabaki ɗaya. Sai Allah subhanahu wataala ma farkon umarnin da ya yi a cikin suratul Baqara ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan kuma ba wai ya tsaya akan mutane ba ne zalla, har da aljanu, har da dabbobi, har da komai. Sai Allah ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wani abin da yake yawo a bayan ƙasa face arzikin sa yana gurin Allah. Allah ya san ina za ta je, ina za ta tafi, ina za ta koma. Kowa Allah subhanahu wataala shi yake azurta shi. Babu wani wanda zai ce shi yake azurtawa. A azurtawa da talautawa na gurin Allah ne. Sai sa idan musiba ya same ka, maza ka koma zuwa ga Allah, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlimni khairan min. In ka yi tuntube mai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma manzan Allah din da fitila ya mutu suna tare da Aisha, manzan Allah sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlimni khairan min. Sai Aisha ta ce ya Rasulullah, har ma fitila in ya mutu? Sai manzo Allah ce duk abin da zai ɓata rai wa mumini wannan abun musiba ne. Kaga a matsayinka na mai imani in kai tuntuwa ya ce sallallahu alaihi wasallam ba, a'a a'a, manzo Allah bai karantar da haka ba. Ballantana a cikin abin hawanka ka rubuta SAW, waya kan cewa wannan abin hawan manzon Allah ya kare ta. Manzon Allah ba shi yake kare abin hawan da ta hatsari ba, a'a, Allah shi yake karewa. Sai sa manzon Allah ma ya karantar da ko abin hawa ka yi, sai ka daba kan abin hawa, sai ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alai. Wannan addu'a idan mutum ya amarya ma ana buƙatan ya riƙe kanta mata wannan addu'an. Sai manzon Allah ya karantar, wai shi manzon Allah a kullum abin da yake sanya mutane shine zuwa ga Allah, a koma zuwa ga Allah, wa anibu ila Allah wa aslimu lahu, ku koma zuwa ga Allah, ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah. Shi manzon Allah kullum ya ce mu je wajen Allah ne, mu je wajen Allah. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wa uiddat lil muttaqin. Don haka ya kamata musulmi mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bauta mushi, Allah ne ake bauta mushi. Manzon Allah shi biyayya ake mushi. Duk abin da manzon Allah ya ce ayi ayi. In kai wannan ka zama musulmi na gari. Amma daga lokacin da manzon Allah ya ce kayi kaza ka ƙi, wannan baka zama masoyin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala a wani ayan kuma cikin suratul Talaq Allah ya ce man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya isan mishi. In ka dogara ga Allah, Allah subhanahu wataala ya isan maka. In ka dogara ga Allah, Allah ya isan maka. Abinda ake buƙata shine musulmi ya dogara ga Allah subhanahu wataala a duk halin da ya shiga ciki, ya dogara ga Allah, musamman a wannan lokaci da ake cikin wani mummunan yanayi. To abin da yake kan dukkan musulmi shine Ya dogara ga Allah subhanahu wataala, ya gyara alaka tsakaninsa da Allah, ya gyara alaka tsakaninsa da mahaliccinsa, sannan kuma a yi ta istighfari, a yi ta istighfari. Manzo Allah ce duk wanda ya riki istighfari, Allah subhanahu wataala duk kuncin da ya shiga ciki Allah zai yaye mushi. Kar mu ɗauka cewa wane ne ya jawo, a'a, ni da laifina, kai ma da laifinka, kowa ma da laifinsa. Wa an astaghfiru rabbukum summa tubu ilai, ku nemi gafaran mahalicin ku sannan ku tuba zuwa gare shi. In kun yi haka, Allah subhanahu wataala zai ji yadda ku daɗin da kuka rasa a baya. Amma daga lokacin da muna cewa ai wani ne ma ya tafi wani ya zo, to ba mu tsoma kafan mu cikin damuwa ba. Allah shi kare mu. Na'am. Mala ya ce wa dalilin ragabati war rahabati, dalilin kwaɗayin rahaman Allah shine aljanna ko da tsoron azaban Allah. Ba wani wanda yake da aljanna sai Allah ko? To a matsayinka ne mai imani, ka ji bautan da kake yi ma Allah nan, kana kwaɗayin Allah ya baka aljanna, sannan kana tsoron Allah ya sanya Allah ya tsare ka daga wuta. Wannan yana daga cikin siffofin bayin Allah. Mala ce wal khushu, da kankan da kai. Mala ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, innahum kanu yusari'una fil khairat, su annabawa sun kasance suna gaggawa wajen aikata alkhairi. Ana buƙatar musulmi ya ringa gaggawa wajen aikata alkhairi. Tun lokacin da kake da dama, to ka yi amfani da daman ka wajen aikata alkhairi. Akwai lokacin da wannan zaman zai kubuce maka. Ina fatan mun fahimta. Allah subhanahu wataala ce wa yad'una na ragaban wa rahaban, suna bauta mana su annabawan nan da manzannai, suna masu kwaɗayin aljanna, sannan suna masu tsoron wuta. Wa kanu lana khashi'in, sannan suna masu kankan da kai ma Allah subhanahu wataala. Ba buƙatar mai imani ya ringa daga kai na gwada ya isa. Mala ce wa dalilin khashiyati qawluhu ta'ala, dalilin tsoro. Ba a buƙatar ka ji tsoron wani yana da wani abin da zai yi maka tasiri sai Allah subhanahu wata'ala. Ko ka bata masa rai, ba da wani abin da zai maka yi tasiri a kanka sai da ganin dama Allah. Ma ta sha'una illa an yasha Allah ko? Babu wani abin da bayi da so sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama. Akwai wani mahaukaci da na taɓa ganin shi. Shi wannan mahaukaci din ya jima yana hauka, amma ranar da Allah ya kawo masa sauƙi, wani yaro ne kawai ɗauki dutse, da ya ɗauki dutse kawai sai ya jefe shi. Yana jifansa kawai sai ya duba, kawai sai ya samu nutsuwa, sai ya duba cikin shi ke ya samu sauƙi. A iya shekarun nan Allah bai kawo masa sauƙin ba sai a wannan lokacin. Kaga wa yake kawo sauƙin? Allah. Wa yake sababanta cutan ya samu mutum? Allah. Amma akwai sababi ko? Wane ya yi maka, Allah ya kaddara zai kama ka sai ya kama ka. In Allah bai kaddara zai kama ka ba kuma bai kama kan ba. Ina ba ta mu fahimta, dole kai mai imani ke yarda da haka. Sannan kuma ba a samun mai imani da yin asiri ma dan uwansa mai imani ko mara imani. Ina ba ta mun fahimta. Wannan su mumine tsakaninsu soyayyen juna ne, tsakaninsu tausasa ma juna ne. Manzon Allah ya ce tsakanin mumini da mumini wajen soyayyansu da jin kan junansu kaman gangan jiki ne. In misali kanka yana ciwo, daga jikinka ya zafi ko? To haka ake buƙata. Wane ya shiga damuwa, a matsayina na mai imani ni ma an je na shiga wannan damuwa din. Idan na da hanyar da zan yaye mishi, in yaye mishi. Amma a matsayina mai imani kar a ce in yi asiri ma wani in mishi. Wannan ba ɗabi'a na mai imani ba ne. Allah subhanahu wataala ce fala takshahum, kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ni kadai da ku ji tsoro na. Insha Allah a nan da mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki dan mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.